الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iyayena mata da 'yan uwana maza a wannan babban masallaci na National Assembly Central Mosque, masallaci 'yan majalisu a wannan gari na Abuja, a wannan rana mai tarin albarka. Ga mu a masallaci ɗakin Allah don mu tattauna akan abin da ya shafi abin da Allah yake so gare mu mu musulmi. Muna yi wa Allah ta'ala godiya da ya haɗa fuskokinmu a wannan wuri, kuma muna godiya da addu'a ta musamman ga waɗanda suka shirya wannan gagarumar lakca don faɗakar da mutane saboda maraba da watan Ramadan. Ba zan manta da kiran 'yar uwa Amira, wacce na san ta kai wajen wata 2 tana mun waya akan wannan lakca ɗin. Allah ya mata albarka, Allah ya saka mata da alkhairi, da ita da masu taimaka mata a wannan ƙungiya don son alkhairi da yaɗa alkhairi. An ce abin da ake so ne magana a kai shine yanayin tarbiyya ta musulunci akan 'ya'yanmu da muke haifa. Na'am, wannan topic, wannan maudu'i, da namiji da mace duk ba wanda baya da buƙata, dukkanmu muna buƙatar su, ko dai mu zama 'ya'ya ɗin mu, ko kuma mu zama nan gaba za mu samu 'ya'yan, ko kuma muna ma da su har da jikoki da tattaɓa kunne. Bayani ne akan tarbiyya wanda ba wani musulmi a duniya da baya da buƙata a masa bayani dangane da tarbiyya da muhimmancin tarbiyya. Abin da ake nufi da tarbiyya, ya ku iyayena mata, shine tanshi'atul muslim wa i'daduhu i'dadan kamila. A taso da mutum musulmi, namiji ko mace, a tanade shi, a yi preparing ɗinsa ya zama mutum cikakke, cikakkiyar kulawa, i'dadan kamilan. Malaman tarbiyya suka ce min jami'i jawanibihi li hayatayyi duniya wal akhirah. A kula da ɗan adam, namiji ko mace, a tashe shi, a tarbiyyantar da shi dukkan ɓangarorin rayuwarsa. Ba inda ba a kula da yaro wajen tarbiyya. Shi yasa suka ce min jami'i jawanibihi. Dan me? Dan ya samu moriyar rayuwa, li hayatayyi duniya wal akhirah, don ya samu rayuwar duniya ingantacciya, rayuwar lahira ingantacciya. Ashe ke baiwa Allah, yayin da aka ce ki kula da tarbiyyan 'ya'yanki, abin da ake nufi ki inganta rayuwar 'ya'yanki na duniya da lahira. Duk mutumin kirki ya kamata ya inganta rayuwar 'ya'yansa. A samar da yaro ko a samar da yarinya su samu ingantacciyar rayuwa ta duniya da kuma lahira, fi daw'il Islam, a bisa tsari na musulunci. As-siyagatul mutakamila lil fardi wal mujtama ala wifqi shar'a shine ake nufi da tarbiyya. Yaya za ka fitar wa ɗan adam tsari mai kyau ingantacce a dukkan ɓangaren rayuwarsa don ya rayu rayuwa mai kyau?
Amma a bisa tsarin da shari'a ta yadda. Jama'a, da tarbiyya ne al'umma suke gyaruwa. Wallahi sakacin da muke yi, rashin kula da 'ya'yan mutum suna yara, shi ya jefa mu cikin bala'in da muke ciki yanzu. Ku nutsu, ku fahimci bayanina. Kar ki kuskura haihuwa ta kama ki zo ki tara 'ya'ya ki mutu ki bar bala'i wa al'umma. Yanzu duk 'ya'yan da suke barna da ta'addanci, suke rashin kirki, abin da suke a duniyan nan ko a ƙasar nan, 'ya'yan wasu ne. Akwai wanda ba mace ba ne ta haife shi? Ina uwarsa? Ina iyayen shi maza? Don haka ina tausaya miki, ba wai gadara haihuwa da tara 'ya'ya ba. Allah ya musu albarka, amma wallahi duk matar da ta tara 'ya'ya ba ta yi musu tarbiya ba, waɗannan 'ya'yan sai sun zamanto mata wani gate da za su hana ta samun shiga aljanna ranar tashin kiyama. Abun tausayi, abun kuka, akwai waɗanda sun mutu yau suna kwance a kabari, 'ya'yansu suna shuka bala'i wa mutane, suna kai musu kamashi. Da haka muna cikin haɗari. Duk uba, duk uwa, wallahi bacci bai kama ku ba, zama bai kama ku ba. Na gaya wata mata, na ce mata Allah ya miki arzikin 'ya'ya mata, zama bai kama ki ba. Wacce Allah ya jarabe ta da 'ya'ya mata ta fi kowa tashi hankali. Riƙe musu wuta man to man, duk abin da suke kin sani. Za su je makaranta ƙasar waje, a biya miki kuɗin jirgi ki kai su, ki je ki ga inda suke, ki ga suwaye ƙawayensu. Za su je unguwa, sai kin san ina za su je, waye ƙawayen 'ya'yanki, dole ki sani. A wannan zamanin yaya za ki bar 'yarki tana ƙawance da wasu 'ya'yan da baki sani ba, ko kai ka bar 'ya'yanka mata suna ƙawance a makaranta ko a unguwa baka san su waye ƙawayensu ba? Za ku zo ku gama wahala wallahi, dare ɗaya, dare ɗaya, lokaci ɗaya, wallahi tallahi abokanan 'ya'yanku za su lalata tarbiyyar 'ya'yanku. Musamman a irin wannan lokaci, abin tausayi, yara sun fi karɓan shawaran abokanansu da ƙawayensu sama da shawarar uwa da uba. Ku nutsu. Da haka malamai suke cewa at-tarbiyal hasana wa zurriyatu tayyiba, tarbiyya mai kyau da samun zuri'a mai kyau mai albarka, umniyatu kull abin wa um, shine burin dukkan wani uba kuma shine burin dukkan wata uwa. Iya babban target ɗin da uwa da uba na ƙwarai suke nema a rayuwa shine su samar da tarbiyya mai kyau da kuma zuri'a ta ƙari. Iyayena mata, wallahi tarbiyya aiki ne mai wahala, ya fi zaman aure da gidan miji wahala. Amma ballagazajjiyar mata wanda bata san ma me amfanin zuwanta duniya ba, ita gani take ta haifa ta zuba su a duniya kawai. Baki san shige da ficen 'ya'yanki ba. Kuma ku iyaye mata ku ne kuka fi kowa abin tausayi. Kuma wallahi tambayoyi na tarbiyya dole sai sun fi yawa a kanku, saboda kun fi zama da 'ya'yan nan a gida. Namiji ya tafi nemo muku, wani tun da safe in ya fita baya dawowa gidanki sai 9 ko 12. Da yadda ki da amincewarki ya je ya nemo muku duniya don ya inganta muku rayuwarku, ya bar miki 'ya'ya. Wani idan ya fita aiki kullum sai ƙarfe 4 yake dawowa. Ke kike tare da yaran nan, ke kike kwana da su. Akwai 'ya'yan da ba sa ganin iyayensu wallahi sai weekends, in ma uban mai tunanin zama a gida ne a weekend din. Na farko dai yara sun fita makaranta lokacin bai tashi bacci ba. Na biyu, lokacin da yaran suka dawo makaranta shi kuma yana wajen aiki ko yana gurin kasuwa. Yara za su yi bacci bai dawo ba. Yana daga cikin musibar da take damun iyaye yau, musamman iyaye maza, wallahi tallahi malam, rashin alaka da 'ya'yansu. Ba jin daɗi ba ne, ba burgewa ba ne ya zama baka da lokacin 'ya'yanka, kana da lokacin mutanen duniya gaba ɗaya. Kowa yana da dama ya ganka, amma 'ya'yanka ba sa ganinka. Ba haka ba ne? Wannan rashin alaƙa da 'ya'yan ya sa 'ya'yan ba sa tausayin iyayensu. Wannan rashin alaƙa da 'ya'yan ya sa 'ya'yan ba su ganin girman iyayen nasu.
Wannan rashin alaƙa da 'ya'yan yasa 'ya'yan suka wayi gari kamar ba su da iyaye. To yaro tun da ya tashi bai taɓa ganin ubansa da safe suna karyawa da shi ba, bai taɓa ganin babansa da daddare ya zo su ci abincin ranar dare da shi ba. Babu. Al'amura sun canja, rayuwa ta canja, kuma hakan dai ake rayuwar. Don haka duk tarbiyyar gaba ɗaya an ɗiba an ba wa iyaye mata. Ku kuma Allah ya jarabe ku da rauni. Ɗabi'ar ki ce mace rauni ne da ita, haka Ƙur'ani ya faɗa, haka shari'a ta faɗa. Amma yau tarbiyyar 'ya'ya gaba ɗaya tana hannun iyaye mata, sai abin da Allah yi. Da yawa ma wani idan yaro ya yi laifi sai ya ce wa matar, ki ɗau mataki a kansa, ki mai abin da kika ga dama, ni ba da lokaci. Wata uwa ta ce, ni ko yau ina ni ina wani yaronta ta zo za ta daka, ta ɗaga tsumagiya ta yi haka zau ta zuba mai, da ya riƙe hannunta ya riƙe bulalar, ta yi ta yi ta yi ta ƙwace bulalar ta gagara. Suka yi ta kokawa, ya fi ƙarfinta. Wallahi tallahi ɗan zaki haifa ya fi ki ƙarfi. Da ya riƙe tsumagiyar, ka sake na ce ma, ba za ka sake ba ko? Ta yi iya ƙarfinta, ta ja ta ja ta ja, babu. Ya za ta yi? Dole ta sake mai tsumagiya. Ta ce, za ka ga abin da zai same ka. Me zai same shi? Kin kasa dukansa. Dan Allah, yaya mace za ta iya kula da fanɗararren yaro? Amma in uba yana nan da ƙarfinsa, zai murƙushi yaro, ya naɗe shi, ya danne mai gadon baya, ya mai duk horon da zai mai. Ke kin isa? Na je wani gidan kurkuku a nan Najeriya Arewa. Mun je irin relief ɗin nan da taimako da ake basu a fitar da waɗanda ba su da wani laifi babba. Sai ma'aikatan kurkukun suka ce, malam, kaga wancan mutumin shi ya fi kowa girman jiki ko kakka cire shi. Na ce, me ya faru? Ɓarawo ne? Aka ce ba ɓarawo ba ne, amma abin da ya fi sata. Na ce, subhanallah, me ya faru? Aka ce, malam, uwarsa ya daka. Malama Hajiya, in kin gan shi kaya guda, ina ga ko filan nan da kaɗan za ta fi shi. Kaya ne sosai in gaya miki. Aka ce uwar kuma Allah ya jarabe ta yar firit, irin ƙananan mutane na masu albarka, yar ƙarama, amma ta haifi 'ya'ya malama ba magana. Da haka sun zo suna faɗa da ɗan uwansa, ya kama ɗan uwan yana ta bugu, ta ga zai mata illa, zai kashe mata yaro. Ta zo tana masa faɗa, ta ce, baka da hankali, zaka masa kaza. Kin ga da ya haka ya buge ta, sai ga tsohuwa a kwance a ƙasa tukunna, sai ambulance ya gama da ita. To yanzu ina mace ta isa ta tsawata wa babban yaro da ya girma ya ninka ki? Yaran da ba su samu tarbiyya ta sanin girman na gaba da su ba, yaushe mace za ta iya tsawatar masa? To a nan na yi wannan bayani ne don in gaya wa iyaye maza, yana daga cikin kurakuran da kuke yi sakin akalar tarbiyyan 'ya'ya gaba ɗaya wa mata. Ko kuma mata, ba ina nuna muku shagwaba ne ku shagwabe ku ce, a ni ba zan iya ba, ai ni yaron ya fi ƙarfi na. A'a, za ki iya ƙoƙarin ki ne, ba ruwan Allah da ya fi ƙarfin ki, sai dai a ce kin yi iya abin da za ki yi, ya fi ƙarfin ki. Da haka yana daga cikin hikimomi da mata ya kamata ku yi, duk inda za ki yi ki tabbatar mai gidanki yana da lokaci, ko yaya ki matse shi yana zama a gida. Ba wai dan ke ba, in ke kin tsufa ya gaji da ke shekara 10, shekara 20, 30, to 'ya'yansa da yake kyankyashewa fa. Zaman mai gida a gida jama'a alheri ne iyaye. Kawai a ganka a gida baka komai, kana zirga-zirga, yara suna wasa, kana kallon tunaninsu da abin da suke yi, alheri ne. Sai ka ji yara suna babanmu yana gida. Amma yau gida ya zama malam an gina shi kawai, kaga gida iya gini amma babu mai gidan a ciki. Wallahi wannan feluwa ce ba karama ba a babin tarbiyya. Duk da na san maza ba sa son wannan karatun. Wani zai ce, to mun zauna a gida wa zai kawo abincin? To kai bawan Allah, gaba ɗaya rayuwarka akan neman abinci zaka kare. Akwai abin da ake cewa al'ubuwa, akwai abin da ake cewa al'umuma. Al'ubuwa shine ɗa ya ji ubansa, ya ji ma'ana ya rinka jin daɗin ubansa. Yanzu ni nan da nake muku wa'azi, wallahi A yanzu a kwakwalwata Allah bai goge min abin ba, ina tuno rayuwar da na yi ta shekara 3, 4, 5 da mahaifina. Yanzu haka ina tuno ga lokacin da ya dawo daga kasuwa, na je da gudu ina rungumansa. Daman in dai ya zo dawowa, abin da nake kula da shi shine leda hannunsa. Leda, leda, ƙwarai kuwa, kin san yaro ai baya wasa da mai baba ya dawo da shi. Ina tuna mai babanmu yake kawo mana, kuma ina tuna lokacin da in ya zo zai ci abinci sai ya kira mu, mu 'ya'yansa ƙanana, sai mu ci abinci da shi. Wallahi ina tunawa. Kai, ina tuna tabarmar da yake shimfiɗawa da daddare bayan isha'i, mu zo ƙofar gida sai in kwanta a gabansa har bacci ya ɗauke ni. Ina iya tuna wannan. Yau ina yake? Baya nan, yana kabari yana kwance. Wallahi ya kamata ne wa 'ya'yana haka. Ni yanzu da nake muku wa'azi ina da yarana, saboda na san akwai nauyi na shari'a a kaina, kuma na san akwai uzurruka masu yawa a kaina. Da haka sau da yawa wani lokacin nakan zo gida in zauna, in ina da uzuri zan fita, in babu matsalar ɗaukan yara sai in ɗebi yarana a mota sai mu tafi da su, su ta nishaɗi, su ta at least na ɗan yaye musu damuwa. Suna sha'awa za su ga zan fita, sai a ce baban zo mu tafi. In ɗauki mazan, in ɗauki matan, mu tafi da su, in je in basu a mota na yi abin da zan yi. At least na san ban ta yawo nana ta garantoyi a duniya ban kula da 'ya'yana ba. A cikin tafiyar mu a mota zan musu nasiha, idan na ga wani zan yi masa nasiha, idan na ga kaza zan yi kaza. Bari in buga muku misali. Kullum nakan gaya wa yara, wata rana muna tafiya a mota, wannan duk ababin tarbiyya ne, sai muka zo wucewa sai muka ga wani yana ɗiban bola, yana ɗiban kayan datti da ƙazanta akan bola, yana tsince-tsince. Sai na ce, kun ga wancan? Suka ce eh. Na ce, akwai wanda yake so ya zama irin wancan? Suka ce a'a. Na ce, kun san me yasa yake wannan aikin yanzu? Ce a'a, dole sai ya ci abinci, dole sai ya sha. Babban abin da ya ja masa wannan rashin karatu. Wannan bai je makaranta ba, ba makarantar da ya ko ta addini ko ta boko bai yi ba. To ɗaya daga cikin illar rashin son karatu da rashin zuwa makaranta da na addini da na boko shine abin da wani zai wayi gari a cikin ku idan ba ku yi ba. Na ce, kun gani nan, wata ran zan mutu ku zo ku neme ni babu ni, ku za ku rayu. Yanzu wannan watakila bai da uba. Da haka rashin karatu, rashin zuwa makaranta illa ce ga yaro. Daga nan suka ɗauki wannan, ko zance suke sai ce ai za mu je makaranta saboda kaza, saboda kaza. Ba wanda yake son wahala. Da haka wannan gaba ya yi ko iyayena, musamman maza wanda suke jina a duniya gaba ɗaya, don Allah mu taimaki matanmu akan tarbiyyar 'ya'yanmu. Don Allah mu taimaki 'ya'yanmu mu rinka zama a gidajenmu. Uban da yake zama a gida ya fi cin ribar tarbiyyar 'ya'yansa, kuma wallahi sai 'ya'yan sun fi tausayinka, sai sun bi ƙaunarka. Amma duk uban da ya sanya wani demarcation tsakaninsa da 'ya'yansa, ba sa ganinsa, baya tarayya da su, to ko bai da lafiya ba za su damu ba, dan ba su saba da shi ba. Ko ya yi tafiya ba za su damu ba, ya dawo ko kar ya dawo. Sai mutum ya yi tafiya ya wata guda, 'ya'yansa ba su taɓa tambayan uwar ba, yaushe babanmu zai dawo? To daman yana garin ma ba sa tare da shi. To wannan gaba ce wadda ya kamata in dai da yanda za ku yi, ku matso da mazajen kusa da ku, ku rinka tarayya da su, su rinka zama, kada abokanansu su rinka cinye muku lokacinsu. Na sha faɗa a karatu, a wa'azi, ina cewa yana daga cikin kuskuren da mutane suke yi shine wai zaman majalisa. Me zaman majalisa? Zaman wurin abokanai. Mutum ya zo aiki ya yi ni baya gidansa, yana zuwa da ya cire kayansa ya aje, sai ya buga mota sai ya tafi wurin abokanansa, sai ya je ya yi awa 4 a wajen abokanai a wani dandali suna hira. Ya bar matarsa tana tagumi, ya bar 'ya'yansa suna jiran ubansu, an bar su da gem, an bar su da tsalle-tsalle, an bar uwa da bakin ciki da bacin rai, ita kuma bata isa ta yi bacci ba, tana jiransa, amma yana can yana hira a wajen abokanai. Wallahi wannan zalunci ne. Wallahi matanku sun fi hakki a kanku sama da zaman majalisar da kuke yi. Ga rashin bawa zaman titi hakki. Akwai wanda za su je su wanke motocinsu kawai, a shimfiɗa musu taburmai wurin shaƙatawa, su zauna, duk wanda ya wuce suna kallonsa. A zagi na zagi, ai ta hira, hirar siyasa, hirar duniya, hirar menene, ba salatin annabi, ba zikiri, ba sallar jam'i mai kyau, ba komai. Kullum sai an je. Amma matarsa tana zaune da shi, ba yi da lokacinta, sai dai da daddare zo ya kwanta bacci kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, tarbiya tana da wahala.
Da haka tana buƙatar lokaci muhimma, laysat yani kasira, ba wani abu ne ƙarami ba, gajere, abu ne mai tsawo, kuma ana yin tarbiyya tun daga farkon rayuwa har zuwa ƙarshe. Wani ya zo an haifa masa ɗa, sai yake tambayan malaminsa cikin magabata na ƙwarai, ya ce, "Malam, an man haihuwa, yaushe, yaya ya kamata in fara yin tarbiyya?" Ya ce, "Ka yi aure?" Ya ce ya yi aure. Ya ce, "Har an maka haihuwa?" Ya ce eh. Ya ce, "Ya kama kara, sai yanzu za ka zo tambaya, sai yanzu da aka yi maka jariri za ka zo tambayar shi za ka fara tarbiyya?" Ya ce, "Kamar yana makara, malam?" Ya ce, "Ai ita tarbiyya ana faranta ne tun daga uwar da za a aura." Wallahi ina gaya muku samari matasa, duk wanda ya kuskura ya je ya ɗebo tarkace ya kawo gidansa, wallahi zai ga aikin tarkace. Ana samun tarbiyyan 'ya'ya ne da uwa ta ƙwarai. Shi yasa duk wanda bai yi aure ba ya tsaya ya darje, ya zaɓi matar ƙwarai ƙwarai, ba gaggawa. Ka bincika ta ko'ina, ka tabbatar ita ce irin matar da ko yau ka aure ta ka faɗi ka mutu baka da haufi, za ta riƙe maka 'ya'yanka da amana. Ba ka je ka auro 'yar duniya ba, wanda ita kanta ba ta da tarbiyya, ballantana ta yi wa 'ya'yanka tarbiyya. Ya ce to ana yin tarbiyya ne tun daga zaɓen uwa. Wace irin mata ka aura, wace irin ya ka aura, wacce za ta taimake ka akan wannan tarbiyya, ba wacce za ta yaƙe ka ba. Akwai matan da yaƙar miji suke akan tarbiyya. Zan zo zan yi bayani akan su nan gaba insha Allah. Da haka ku kula da wannan janibi. Ke hajiya, ina gaya miki tun ran gini ran zaɓe, saboda zane, saboda 'ya'yanki, ba ta ke nake ba yanzu, 'ya'yanki samari, lallai ne iyaye mata ku shiga ku ruwa da tsaki wajen wani irin mata 'ya'yanku za su aura. Ba wai yaro ya je ci gaba da dating yarinya, yana hira da yarinya, yana zancen yarinya, baki ma san yar wa yake nema ba. Wataƙila soyayya sai ta rufe mai ido, ba zai binciki tarbiyyar yar ba, ba zai binciki asalin iyayenta ba. Da haka yana daga cikin hakkin 'ya'yanku akan ku wajen tarbiyya, ku taimake su wajen zaɓen matan da za su aura. Shi yaro matashi idan ya tashi, in soyayya ta shiga mara rai, wato idonsa rufewa yake yi, bai fiye lura da tarbiyya, bai fiye tuna gobe jibi ba. Haka fitinar mata take. In mutum ya jarabtu da mace, to baya ganin komai, kawai ita wannan ɗin yake kallo, bai san me zai haifu ba bayan 20, 30 da za su zauna suka tara 'ya'ya. Haka ita ma yarinya budurwa, yayin da idon ta ya rufe, ta ga wani tana so, ba ta binciken komai. Nan ne ake samun amfanin iyaye. Ki kira ta, ki zaunar da ita, ki ce, "Ke, kar ki jefa kanki rayuwa ta wani abu. Wannan soyayyar da ke gani za ku yi ku gama. Duk namiji da ke gani, ƙarshen abin da zaki ba ki zo gidan shi bane, sai kin zo gidansa zaki san waye shi." Akwai mutanen da an ruɗu da su, an yaudaru da su, sai bayan an yi auren aka cize yatsa, da ba aure su ba. Suna nan barkate. Inda za a ba wa mata dama za su yi bayani. An ruɗe, an shiga tashin hankali, ana soyayya, ana ƙauna, an kashe miki kuɗi, an miki komai. Shi namiji wayan bala'i ne da shi lokacin da zai auri mace, yadda kika san mai kama kifi, ya lallaba da abin nan ɗinsa a hankali, ya jefa fatsarsa, ya jefa wa kifi kaza don ya cafke, yana kamo ki, yana kawo ki gida. In ya surkuma ki a gidan nan, zancen ki ya ƙare. Wallahi akwai wanda saki ma zaki nema, zai ce duk bala'in da zaki ba zan sake ki ba. Wata ta ce wa mijinta, "Wallahi ka sake ni ko ka ga bala'i." Sai ce, "Ha, duk yana cikin soyayya, duk ƙauna ce wallahi." Ta ce, "Wallahi sai na sa maka shinkafar bera na kashe ka." Ya ce, "To me a ciki in banda masoyiyata ta kashe ni?" Jarababbe ne, fitinanne, ba zai sake ba. In kika fada hannun wani, wallahi sakin ma bai zai miki ba. Kuma ba alƙali bane ba, kin san alƙalan ƙasar nan ba, ki je gurin alƙalin, ki je wurin alƙalin, me zai miki? Alƙalin sai ya nemi shawararsa. Da haka kada ki kuskura ki fada hannun wanda ba shi da tarbiyya, yayi ta gana miki azaba. A nan ina zaune, na rantse da Allah ɗaya, zan yi ta baku kissoshin matsaloli na mummunan aure da kuskure da aka yi daga nan har magariba, wanda mutane mata suna cikin damuwa, kuma ba yadda za a yi, sun riga an ɗaure wuyan, ba bala'in da baya mata. Ta ce, "Malam, wallahi." Na ce, "Ba sai kin rantse ba. Idan na masa laifi, ɗaure ni yake a gadona, Ta zo da gadonta na Dubai da aka sai mata, a nan yake mata turke ya ɗaure ta. Ta ce ya rinka duka har da gwiwa. Ta ce ya faffasa min jiki, ya rurrufe ƙofofi, duka ya bani kashi. Wata rana ya ɗauke ni ya mun shegen duka, ya ce sai na halaka ki. Ta ce ka sake ni, ya ce wala ba sake ki ba kuma. Ta tashi ta tafi gidan iyayenta. Babanta ya ce wance akwai matsalar ci? Ta ce babu baba. Akwai matsalar sha? Ta ce babu. Matsalar harkar asibiti da lafiya? Babu. Yaranki yana biyan kuɗin makaranta? Babu. Abin da ya shafi harka ta wato kulawa da 'yan uwa da dangi, kina da matsala? Babu. Yace uwa ki nace tashi ki tafi. Ya zage ta, ya kore ta. Shi a wajensa, ina faɗin wannan ne saboda iyaye masu kuskure su ji. Wannan matar da aka yi mata wannan abin ba ta da miji. In na ce ba ta da miji, ba ta san mijinta a gado ba a kwanciya da daddare, yana da wasu matan a waje. Ba ta da miji, suna ne kawai, bai da alaƙa da ita. Yana da matan banza a waya, yana da matan banza a zahiri, yana da matan banza da suke biyo shi har gida, sannan kuma ga shegen duka. Ta ce baba ba zan iya ba. Ya ce uwa ki na ce, kukan daɗi kike yi, ki je ki zauna, wata ran ke za ki mallake gidan. Dala ji wannan ideology, ji wannan tunani. To da yawa akwai matan da suna zaman baƙin ciki malam, da ɓacin rai da damuwa, ba su da mai taimakon su. Me yake jawo wannan? Kuskuren aure da rufe ido. Yarinya an ga wai maiko maiko, wallahi mace ba maiko ba ne rayuwarta. Kin ga wannan soyayya da ƙaunar da za a kula da ke ko a gidan kara ne ko a gidan ƙasa, wallahi tallahi shi yafi miki alkhairi. Akwai wanda zaki gan shi da maikon, wallahi ba za ki ci maikon ba. Na rantse da Allah direban sa sai ya fi ki cin maikon sa. Suna nan. Malam na ga kuna zare min ido, ba haka ba ne ba? Don Allah haka ne ko ba haka ba ne? Akwai gololi, shi kama yana da shi amma kayansa a riƙe yake, ba zai bayar ba. Da haka tarbiyya tana farawa tun daga zaɓen miji da zaɓen uwa. Musulunci ya kula da harka ta tarbiyya, shi yasa Alƙur'ani da hadisi suka yi ta magana akan kulawa da tarbiyya. Na farko dai, daga cikin abubuwan da ya kamata mu kula da shi a tarbiyya, mu yi ƙoƙari mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, mu yi koyi da sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama akan yaya suka yi tarbiyyantar da 'ya'yansu. Kuma bin su shine zai sa mu samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Sabawa waɗannan bayin Allah da na faɗa shine zai sa mu samu tashin hankali. Na sha faɗa ina maimaita, na ce wallahi ni ba ni da tashin hankali abin da yake damuna wato irin 'ya mace. Ya in zama ina da 'ya'ya mace ba, wallahi na fi tausayin 'ya'yana mata wallahi sama da 'ya'yan mazan. Ba wai dan shari'a ta ce wai su ya kamata dole dole in fifita su akan maza ba, a'a, saboda kawai in na tuno irin rayuwar da mata suke yi a gidajen mazajensu da yawa, abin ba kyau. Wallahi tallahi akwai abin da ko a kabari kake a kwance, in aka tuno ma abin da yarka ta fada hannun wani, bala'i da azaba da yake mata, wallahi sai ka ji bakin ciki. Haka za ka zo ka gama wahalar tarbiyya, ka gama kula da yarka, ka ba ta ilimi, ka ba ta tarbiyya, ka tsare mutuncinta, wani ya zo ya aure ta ya keta ta, ya zage ta, ya zagi iyayenta. Akwai matar da take cewa wallahi malam, mijina saboda rashin tarbiyya in ya zo dura ashar sai ya kira daga kakana, baban babana, ya ɗuɗɗura masa ashar, ya hada da uban nawa, ya ɗauko mahaifiyata ita ma ya ɗura mata ashar. Akwai wanda ta kai ƙaran mijinta saboda rashin tarbiyya. Ina magana ne akan tarbiyya, a auri mai tarbiyya, ba wai mai ya mallaka ba, ba wai shi waye ba. Ta kai shi gara gidansu, yana mata ba daidai ba. Uban ya kira ya yi magana, ya ce ba daidai ba ne ɗana, ka daina wannan. Ya ce wallahi in ka ƙara magana sai na ɗebe ka da mari kai ma. Siriki zai mari siriki.
Ya ce zan kwankwatse ka da mari. Mutum ya ɗauki ya ya baka, kuma ka ce za ka ɗebe shi da mari. Kun san me uban ya ce? Allah baka haƙuri. Biba, tafi gidan mijinki, ku je a yi ta yi. To Biba ta ce ita tana son kayanta. Da aka zo gida aka tattauna, ce to kin ga mijinki ya ce zai mare ni. Ta ce wallahi to baba sai dai haƙuri. To ya za a yi? Ta ce wallahi ina son sa. Ya ce to Allah kiyaye. Allahu akbar. Allah ka kare mu. Halin da al'umma take ciki kenan a yau na matsaloli na tarbiyya. Ni dai ina tausayi kuma ina jin ƙai, kuma ina gaya wa iyaye, wallahi ku yi ƙoƙari ku tabbatar ina za ku miƙa 'ya'yanku a wajen gidan aure. In ba haka ba wallahi tallahi auren yakki zai sa miki hawan jini. Zaman gidanki na aure bai sa miki hawan jini ba, amma rayuwar yarki a gidan miji sai ya sa miki hawan jini. Ki zo ki mutu da hawan jinin yarki kuma ba waraka. Da haka ku kula, ku nutsu, ku kiyaye. Halin da muke ciki na wannan al'umma zai ga cewa muna kan wato in mutum ya lura zai ga muna sayye wani yanayi mummuna wanda a tarihi ba lalle ka iya cewa an samu irin wannan lokaci ba. Da yawa mun ƙauracewa kulawa da tarbiyyar musulunci dangane da kula da gidajenmu, don haka muka fada halin da muka fada. Tarbiyya dole sai an lura da mai addini ya ce. Babu addinin musuluncin da ya zo da tarbiyya, babu addini da ya zo da tarbiyya irin addinin musulunci. Amma ƙauracewa tarbiyyar musuluncin da bin ra'ayin wasu waɗanda suke gaba da musulunci, wannan shi yasa muka wayi gari muka zo muna wahala, ba mu san ya za mu waraka daga wahalar ba. Da tarbiyya ne ake iya tahammulu shada'id, dukkan tsanani da kunci na rayuwa, da almasa'ib da alfitan allati qad yuwajihuha alwaladu fi mustaqbali hayati. Idan yaro an ma tarbiyya mai kyau, to da shine zai iya ɗaukan dukkan wahala da dukkan masibu da dukkan hali da fitintunu da zai iya fuskanta a rayuwarsa, ko da bayan ya rabu da iyayensa. Idan kin yi wa 'ya'yanki tarbiyya, duk canjin rayuwa ba za su canja ba. Amma yau rashin tarbiyya ya sa 'ya'yanmu suke canjawa, suna hannunmu amma sun fi ƙarfinmu. Saboda me? Abokanai sun sa sun canja rayuwa. Wataƙila ubansa ba mai iya ɗaukar nauyinsa gaba ɗaya ba ne. Da haka ga wani wuri da zai samu abun duniya, sai a canja mai tarbiyya don ya samu wannan abun duniya. Saboda bai samu tarbiyya ta ƙwarai ba. Ba a ce ya haƙura da talauci ba, ba a ce ya haƙura da buƙata ba. Sannan ita tarbiyya ɗin nan ita take ɓata idan ba a samu tarbiyya mai kyau ba. Wannan take sa yarinya ya mace tana gabanki kina ganin ta cikin lullubi da kulawa kamar mala'ika, amma wallahi idan ba a samu tarbiyya mai ƙarfi ba, wallahi sai wata ta canja mata tunani, ko ƙawa a makaranta, ko makoci a anguwa, ko kuma alaƙa da za ta yi, ko wasu ƙungiyoyi da za ta shiga, sai a canja mata tunani. Wata mata ta kira ni a waya. Ina ba da labari irin wannan don mu rinka ɗaukan izina a rayuwa. Ta ce, malam, ga 'yata na gama mata wahala, ubanta ya mutu, na biya mata kuɗin jami'a, mun rufa wa asirin kanmu asiri, na ƙi na yi aure saboda in kula da ita, na kai ta makaranta, wasu na kai su ƙasar waje, na yi ta lallaba abin da ubansu ya bar musu, na mata komai, ta yi makaranta ta gama. Kawai yanzu sai na ji labari a wani guri ta haɗa kayanta za ta tafi wata jiha, wai ta samu aiki. Ni uwarta na ce, yaushe kika nemi aiki? Ta ce, ina ruwanki? Eh, a ina kike aiki? Ta ce, to meye ruwanki? Me yasa za ki mu wannan? Ta ce, kina da big belle. Na ce, me big belle? Yar bakin ciki ce ke. Uwarta take cewa yar bakin ciki ne ita. Ga ta za ta tafi aiki, ba a san ina za ta yi aikin ba, ba da izinin uwarta ba, uba kuma babu. Ta shiga jami'a, ai ta zama wayayya, ai yar zamani ce, ai tunda ta yi jami'a har ta yi digiri ta gama. Ke ko ba ƙauye ce, wataƙila ko sakandare ma baki gama ba, ko yar diploma ne ma babanta ya aure ki, ke baki waye ba ai. Ta ce sai ta tafi.
Na ce kar ta tafi, ce wallahi sai ta tafi. Yaya zan yi? Ki mata wa'azi, ta ce ai ba ta ji wallahi. Yanzu wannan akwai baƙin cikin da ya wuce wannan? Ɗan da ka yi naƙudarsa, ɗan da ka riƙe shi ta cizon ka kana bashi mama, ɗan da ya maka kashi, ɗan da ya maka fitsari, ɗan da ya hana ka bacci, ɗan da ya maka kaza ya maka kaza, wai har ya yi wayo, wai har ya waye da zai zo ya samu wata buƙatarsa ta duniya, wai da baka isa ka sa mai baki ba. To wannan ɗaya daga cikin illolin rashin tarbiyya kenan. Ku gama musu wahala daga ɗaukan ciki, ki ta zurubtun asibiti da awo da shaye-shaye da haƙura da abu mai daɗi da neman abu marar daɗi. Mace tana da ciki ta ƙi ta ci abu mai daɗi, sai ta ji tana jin amai, ta je ta sa yara su rinka nemo mata ƙasa tana ci. Akwai matar da cikin yayi ciki, in ciki yayi ciki ta kai abin nan, sai ta nemi shadda irin ta gargajiyan nan, tsuguna ka jefa, ita take nema a buɗe mata ɗan farantin ta kafa kanta, ta ɗebi abubuwa tukun ta gamsu ta ce alhamdulillah. Me ya jawo wannan cikin? Wallahi akwai wanda wari, abu mai wari take so ta rinka shakarsa saboda wannan cikin. Akwai wanda in ta ɗauki ciki, mai gidanta ya daina fesa turare a ɗakinta, dan da ya fesa turare za ta kama amai. Duk wannan wahalan akan wa ake? Ba kan yayan ake yi ba. Ki zo ki haife shi, ki haife ta, daga baya ta zo ta fanɗare miki ko ya zo ya fanɗare maka. Wallahi malama, iyaye kuna sakaci, sai kun yi da gaske, musamman a wannan zamani da ake wafce mana 'ya'yanmu, muna ji muna gani, ba mu muke iya sarrafa su ba. Allah gyara mana halinmu. Da haka da tarbiyya ne ake tahiyatul walad, ake shirya yaro, a kimtsa shi, a nuna masa ya san nauyi, ya san girman iyaye da mutunci. Kuma yana daga cikin tarbiyya ki tabbatar ko ka tabbatar ka nuna wa 'ya'yanka sanin muhimmancin iyayensu. Na sha gaya wa mata a karatu a makaranta, kuna kuskure. Kun ga wannan rayuwar da kuke gani ta kyalkyalin banza, kun san kyalkyalin banza ko? To ƙarya ce. Alƙur'ani ya faɗa wannan rayuwar duniyar ba ta da wani garanti. Ai ba za ki gane ƙarya ba ne, wasa ne, sai da kika mutu, kika ɗaga kanki a kabari, kika ga tukunya an lulluɓe ki, za ki manta da abin da kika taɓa rayuwa ko shekara 100 kika yi. Na ce hajiya, yana daga cikin tarbiyya ku kai 'ya'yanku makaranta, ku kula da makarantar da za ku kai su, ku kula da malaman da suke karantar da su, ku kula da abokanansu, ku kula da lokacin baccinsu, ku kula da lokacin tashinsu, ku kula da wayoyinsu, har waya ki kula da wayar ɗanki budurwa, waye ƙawayenta kuma da suwa suke take magana. Ki duba calls, last call ɗinta da daddare, da wata waya, ƙarfe nawa take buga waya. Wallahi wannan zamani ya kai da sai kun yi haka. Wata ta ce ai wallahi ai password take sa. Nace yo password, ai ke ne asalin password, ai sai ki ce gaya min password din naki, ai tare da ki za mu rinka buɗe ta. Amma kuna barin 'ya'yanku suna nesa da ku, dole ya zama wasu ne suke sauraya su, juya su. Yanzu akwai yarinya da saurayinta yake sarrafa ta. Wallahi tallahi idan ta rikice sai saurayinta ya kira ta ya bata haƙuri. Kina nan, you don't have any relevance to your children. Wai in ranta ya ɓaci, to yanzu sai dai a kira saurayinta, shi take jin maganarsa. Kina sheƙe baki, kina wani mummurɗewa kamar ga kinan kamar waye. Yarki da kika haifa ki ce wai sai dai a kira saurayinta, wai saurayinta, wai in ta ji maganar saurayinta wai ta fi wai nutsuwa. Yau ba sai tattara ta tafi da ita ba gaba ɗaya. Kina nan kina zaune kamar baki da amfani. Na ce idan kina kicin kuna tare, ƙwarai kuwa ina ba ku shawara, duk wacce take da ya budurwa ta ɗaga, billahi azim, duk aikin gida ko da kuna da mai aiki, sata ku ta su ta tare. Ko ubanta ya hana, ki ce a bari koya mata za a yi, ta koyi abinci, ta koyi jajjage, ta koyi dafa kaza, ta koyi kaza, ta yi miki hidima. Kina da ya budurwa sai kin bar wata yar aiki ta zo ta shiga ainihin ƙuryar ɗakin ki, ba sai yarki ta goge miki ta gyara miki ba? In bata miki ba ta je ta yi wani ƙato. Wallahi tallahi duk 'ya'yan da suka ƙi su bi iyayensu su musu hidima, sai kwanciya da karanta Nobel da chatting da hira da samari, sai dai a kawo mata cinta da shanta a gindin gadonta, kun turke ta kamar yadda ake turke saniya. To gwanda saniya ma in an turke ta ana kai ta kasuwa a sai da ita a samu kuɗi a kashe kuɗin. Da haka ku shigar da su kicin, su yi shara, su yi goge-goge, bin uwa, hidimar uwa, Aiki wa uwa ibada ne, albarka ake samu. Wannan ta sa 'ya'yan da yawa ba sa samun albarkacin iyayensu. Kamar mu ne maza ai, kana da yaro saurayi matashi, wallahi ko takalminka baya gogewa. Wannan tarbiyya ne? Takalmin uba, yaro ba zai iya ɗaukan tishu ya goge ubansa takalmi ya ajiye mai zai fita ba, ya samu albarkacin ubansa ba a yi. Wani mai gida ya fito wai yana wanke motarsa, aka yi magana ce a bari kawai ba damuwa ga yara, ya ce a ba komai, yaran zamani ne ba za su yi ba. Wallahi baka isa ba, in baka ci, in baka sha, in baka wurin zama, kuma in zan wanke mota ta a gaban ka, wallahi baka isa ba, wallahi baka isa ba. A nemi albarkar iyaye. Mantawa kuka yi, bin iyayenku da kuka yi shi sa ku samu albarka. Kin yi wa mahaifiyarki wanki, kin yi wa mahaifiyarki abinci, kin kai mata markaɗe. Amma 'ya'yan zamani yanzu sai dai a kai su makaranta a mota, a dawo da su shiga ɗaki su yi bacci, a sai musu wayar naira miliyan, naira 100,000 barkate, ba sa yi wa uwarsu komai. Kuma ku ce wai kuna son tarbiyya? Musamman ma 'ya mace da yanzu yanzu shekara 17, 20, 30 ko 20 da kaza an sallame ta, za ta je gidan wani namiji ta wanke masa, ta masa hidima, in za ta bashi abinci sai ta tsuguna, ko kallon ta bai zai ba, ta yi wanka, ta yi kwalliya, ya zo ya banza da ita, waya sai yake dubawa. In ta yi magana ce zan ci mutuncinki, Allah ya baka haƙuri. Ke ba ta miki ba, amma ga wani yana zaginta kuma tana yi mai a dole. Ina hidimar 'ya'ya ga iyaye? To yana daga cikin hanyoyin da 'ya'yanku za su bi ku, ku matso da su kusa, ku rinka ayyuka da su. Ki koya mata irin best best na babanta, irin takalmi na babanta, tana wankewa. In yaro namiji ne, koya masa 'yan ƙananan underwears na mai gida, a sa shi ya wanke, ya gyara, ya kaɗe wa ubansa teburinsa inda yake zama, kujerarsa da wurin zamansa, ya samu albarkacin uba. Wannan yana daga cikin tarbiyya. Wannan gabar abin da nake so in ce, ihmalul aulad, rabuwa da 'ya'ya, a bar su kawai ba sa komai, yana daga cikin abin da yake musu illa a tarbiyya. Tunda sun je makaranta sun dawo, to ya kamata su bi iyayensu. Da a makaranta muna sani, wallahi tallahi haka kawai za a ce mu rinka zuwa da tsintsiya. Ni ɗin nan na yi makaranta, na san waɗanda duk sun yi makarantar nan da iyayenku suke zaune da ku, wallahi duk da tsintsiyar mu a jakar mu muke tafiya. Ba haka ba ne? Idan an je makaranta sai an sunkuya ƙarfe 7, sai an share makarantar nan tas, ko da ba ciyawa. Kuma ba wani yaro da ya isa ya zo ya karaskiya da malaminsa bai gaishe shi ba. Amma yanzu an ce a jefar da tsintsiya, ba a zuwa, sai dai a ɗauki yan aiki. Da haka tsintsiyar sai dai su caka wa malamin, ba su sharar. Yarinya ba ta iya goge falon ubanta ba, ba ki koya mata goge falon ubanta ba, ta je ta goge falon uban wani yayi. Ko a mutu a bar mata 'ya'ya marayu gandan gandan, ta yi ta musu hidima, ba ta yi wa ƙannanta ba, ba ta yi wa ubanta ba, ba ta yi wa kaza ba, za ta yi. Kai ma da ka ƙi ka bi babanka ka taimake shi, za ka zo ka je ka auro wata 'yar duniya ta yi ta dila ka. Tashi zauna, je ka ɗauko, tafi na ce, ƙarfe kaza na ce za ka dawo. To dole kai mata da'a. Malamai suka ce duk ɗan da bai bi uwarsa ba, to wallahi sai Allah ya jarrabe shi da matar da za ta azabtar da shi. Kuma ku je ku bincika a tarihi, duk ɗan da ya ƙiye miki hidima da tarbiyya, ya ƙiya biki ko ya ƙiya bika, to in Allah ya sa da sai ya je ya auri feƙaƙƙiyar yarinya, Allah ya jarrabe shi da bala'in santa, ta yi ta dila shi. Ba wai shi kaɗai ba, sai ta sa ya yi bauta wa danginta. Ke bai miki ba, amma zai yi wa uwar matarsa, zai yi wa dangin matarsa, amma ba zai yi wa dangin uwarsa ba. Haka rayuwa take, ko ka share masallaci ko ka share kasuwa. Allah sa kuna tare da ni. Bincike ya tabbatar mana cewa wujud al'amrad allati intasharat fil umma al-yawm, ciwuka da cututtuka wasu da suka yaɗu a cikin wannan al'umma, wallahi yana da tasirin tauyewan tarbiyya da iyaye suke wa ainihin wato 'ya'yansu. Abin da ya shafi al-sufur wa tabarruj, rashin saka hijabi da fita da tsiraici na iyaye mata, na 'ya'ya mata, da kuma kayan shaye-shaye da mu'akasat, mata su nemi mata, maza su nemi mata, maza su nemi maza, da sauran irin waɗannan ciwuruka da suka yaɗu a cikin wani al'umma, yana da tasiri wajen lalacewar tarbiyya.
Zan fara ɗaya bayan ɗaya a taƙaice. Duk uwar da bata koya wa ‘yarta tarbiyya na kame kai da nesantar maza ba, to in ba a ci sa'a ba, kafin ki aurar da ‘yarki sai ta yi zina, ta kama harka ta zina, ko bayan ta yi auren ai ta kama tana zina. Amma idan kin koya wa ‘yarki ta sani cewa kame kai, nisantar alaƙa da maza, wannan abu ne mai muhimmanci, to za ki ga insha Allah Tabaraka wa ta'ala tana da kula, namiji ba zai zo keta mata alfarmarta da darajarta ba. Amma yanzu duk 'ya'yan da suke zuwa ake ɗaukan su a je a kwana da su a manya-manyan hotel, 'ya'yan waye? Ba 'ya'yan ku ba ne? Suna da iyayensu. Me ya faru? Ba a kula da tarbiyyarsu ba, ko kuma an kula ɗin amma ba a yi da gaske ba. Mata kullum suna ta fatawa, "Malam, ni mijina yana neman mata. Malam, na kama mijina a wayarsa da hotunan 'yan mata. Malam, na kama mijina ya yi tsirara, mata uku suka kewaye shi. Malam baya tsoron Allah. Malam kaza." Na ce, "Hajiya, duka waɗannan 'ya'ya matan ai 'ya'yanku ne, ai 'ya'yan wata 'yar uwarki ne. Kenan kamar yadda kike baƙin cikin ki ga mijinki wata taje tana lalata miki miji, to dan Allah kada ki zama sababin da zaki bar yarki ta lalace, ta je ta cuci mijin wata." Yanzu da yawa akwai mazajen da ba su da lokacin matansu, suna da lokacin wasu 'yan ƙananan yara ne, 'yan mata matasa. Kullum sama da shekara ina gaya muku, kullum ba ranar da mace ba za ta bugo mun waya tana mun tambaya irin wannan ba, babu. Ko yau an yi da safen nan ina garin nan, kuma an jima za a yi, kuma gobe ma za a ƙara yi. Saboda bala'in da ake ciki na lalacewar tarbiyyar iyaye mata, sun yi sakaci, sun ba wa 'ya'yansu 'yanci. Yarinya ki ta riƙe babbar waya, ta fita tana magana da kowa, ta hau mota ta je gurin saurayi ko ta je wurin namiji ko a gayyace ta wani taro, baki san lokacin da za ta dawo ba. Kina zaune wai kina salatu annabi, kina riƙe carbi. Wallahi tallahi, kuma ta cuci wata, ta hana mijin wata alaƙa da ita, ita kuma tana waje. To ku kuke kashe kanku da kanku. Duk namijin da kika ga ya rudu akan mace, ai yar wata ce, ina uwarta? Saboda suna alaƙa da wasu ba ku sani ba. Ga shegen kwaɗayi, kwaɗayi in ka zo kan mace sai dai kai fatiya kawai. In dai za ka bata abin duniya, to ba abin da ba za ka yi da ita ba. Wani ya nemi yarinya ya lalata ta, yarinya mai tarbiyya, mai addini, iyayenta masu mutunci. Ya ce shi ko sai ya keta mutuncin yarinyar nan. Ai ba ta yi wa samari magana, aka ce a ya ce ku bari, ya ɗauki naira miliyan 2 ya ajiye. Ya ce zai kashe ta tsakanin uwarta da ubanta da ita. Sai ga shi yarinyar nan da kanta ta kawo kanta wajen shi. Kuɗi, mai Muƙamatul Hariri ya ce, ka annama min alqulubi nukratuhu. Kamar da aka zo halittan kuɗi, zuciyar ɗan adam aka ɗauka aka halitta da kuɗi. Kin ga tarbiyya ce zai sa ki nuna wa ‘yarki ta ɗauki kuɗi ba komai ba ne, mutuncinta ya fi mata kuɗi. Yaran matan da ake ɗauka yanzu a garin nan a hotel hotel suna nan, akwai yara ƙanana, yara 'yan mata, an ɗauko su daga birane, daga wasu wurare, an kawo su nan, sai a kawo yarinya hotel sati 2, kuma wataƙila mijinki a can yake zuwa yake ɗauke kewa a wurinta. Ta gama ya biya mata kuɗin jirgi ta koma garinsu da guzuri, ya cika mata briefcase ɗinta da atamfofin da baya saya miki ke, ya bata kuɗin da ke ba zai baki ba. Zai zo ya kwana a gida, amma wallahi yana da wanda yake zuwa a hotel ya je ya zauna da ita. Mun san da wannan, suna nan barkate. Shi sa rayuwar ta zama albarkata yayi kaɗan. An keta alfarmar bayin Allah, an nuna wa 'ya'ya kwaɗayi, an ci mutuncinsu, an ba su abin duniya. Amma ina gaya muku cewa duk wanda ya lalata 'yar wani, ya lalata mata tarbiyya, to ya shirya shi ma sai an yi wa 'yarsa. Kaga yaran nan da kake gani suna zirga-zirga, 'ya'yanka, kaga wanda kake zuwa kana ɗauka kana lalata da su, ko kana kabari ko kana raye, Sai wani ya ɗauki 'yarka yayi da ita. Wata mata tana cewa ga abin da mai gidanta yake. Nace tausayinki da nake ji, kuna da 'ya'ya mata? Ta ce eh. Nace to ki tausaya wannan 'ya'yan, ki musu kuka. Yanda ubansu ya je ya ɗauko 'ya'yan wasu ilalata, to ke ma ɗin sai an ɗauki naki 'ya'yan, komin hijabinki komin niƙabinki, sai an ɗauki naki 'ya'yan an lalata. Saboda me? Ubansu ya lalata 'ya'yan wasu. Man zana zuniya bihi walau bi khifari darihi. Duk wanda ya zina da wani sai an yi da nasa, ko da a katangar gidan shi ne. Da haka masu neman mata a cikin maza, ku ja musu hankali su sai wa 'ya'yansu mata mutunci. Ko baka daina dan Allah ba, ya kamata ka daina dan 'ya'yan da kake kyankyasawa. Ku kula da wannan. Akwai wuraren da ake so a kula da tarbiyyar yara, a tarbiyyar imaniya, tarbiyya ta imanin yaro, ya za a tarbiyyance shi a imanance, a sanar da shi Allah. A tarbiyyar khuluqiyya, tarbiyya ta ɗabi'a, a koya wa yaro girman, wato ɗabi'a ta ƙwarai, sanin girman na gaba, sanin girman iyaye, sanin girman yayyansa. Daga cikin kurakuran da kuke yi, idan kuka bar 'ya'yanku ba sa ganin girman ku, kar ku taɓa tsammanin fa za su ga girman wasu. Tunda bai ga girman ki ba, ya zai ga girman yayarsa? Tunda bai ga girman ki ba, yaya zai ga girman ainihin wato abokin baban shi? Yanzu yau kuke tashi da 'ya'yanku kuna kyankyashe su a gida, ga su nan suna tare, ba sa iya gaya wa yayansu yaya. Yaro zai buɗe baki ya kira sunan babban yayansa kai tsaye, ya zage shi a gabanki, ba za ki tsawatan mai ba. Kun kashe kanku. Wannan rashin tarbiyyar da haka zai rayu, ya je ya yi wannan abun a wani ya gwabe shi. Tunda a gida baki nuna masa ya ga ganin girman na gaba ba, wannan yayan nasa da kika bari yake zagi, zaki iya faɗuwa ki mutu, ya zama shine uban, shine uwar. Nawa ne babban yaya ya riƙe 'ya'yan gidansu gaba ɗaya? Nawa ɗan tsakiya ya riƙe 'ya'yan gida, kai ya riƙe uwar, ya riƙe yayyansa mata ma? To amma tun daga tasowansu ba kwa koya musu a tarbiyyar khuluqiyya. Yanzu ke ‘yar uwarki za ta zo, ƙanwarki daga ƙauye ta zo miki ziyara, ‘ya'yanki suna kallanta, ba za su iya tsuguna su ce mama ina kwana ba, ba su ma santa ba. Da yawan mu yanzu masu rayuwa a birni ɗin nan, ‘ya'yanku ba su san danginku na ƙauyuka ba, kuma ba kwa ɗaukan su ku kai su hutu, ku ce nan ne asalinku, ku ce kuma daga nan kuka fito, kuma ku ce kuma za ku koma. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Dole sai an koma gida wata rana, amma ba kwa yi. Da haka yaro zai zo, kanin ubansa zai zo, ba zai gaishe shi ba, dan ba a koya mai gaida manya ba. Yarinya za ta zo, dangin uwarta za su zo, wataƙila ita ta riƙa ki, wataƙila ƙanwar mahaifiya ne, ‘ya'yanki za su kwana da ita, ba za ki iya buɗe baki ki ce musu ku je ku gaida baƙi ba. To ai ke ma ba kya gaida mai gidanki. Wani mutum ya yi magana wa matarsa, ya ce yanzu ke ko gaishe ni ba kya yi? Wai matarsa ce yake mata faɗa, wai ba ta gaishe shi. Ta ce yau in gaishe ka, me zan gaishe ka? In ce ma ka kwana lafiya bayan tare muka kwana a gida ɗaya. Me sai na ɗaga ma gaisuwa? Ba za su yi ba. Matan zamani yanzu kaɗan ne suke gaida mazajensu. Kun ga fa kalmar ƙwaya ɗaya ce, ina kwana. Ba a cewa yaya gajiya, yaya aiki, yaya jiki, ba a faɗa, kawai ina kwana, lafiya, shikenan. Amma wannan yau ya gagara, ba ma samun sa a gida. To baki gaida ubansu ba, ke kina tsammanin ƴaƴanki za su zo su gaishe ki? Wata ta zo tana ta kumbura, ni zo ku zo ku zo ku zo ku zo, ba za ku gaishe ni ba. Ai suna kallo ba kya gaida ubansu. To wannan shine illolin tarbiyya a cikin gidajenmu, a tarbiyyar khuluqiyya. Sannan akwai a tarbiyyar jismiyya, tarbiyya ta gangan jiki. Ku koya wa yaro ya zai kula da lafiyar gangan jikinsa. A daina barin yaro yana girman jiki ya wuce ka'ida. A koya masa wani abinci zai ci ya kula da lafiyarsa. Kar a koya masa zama da yunwa, kuma kar a bashi yana cin ciye-ciyen da za su haɓaka shi, ya haɓaka nan da nan, girma ya zo masa, ya cika jiki, saboda ƙiba illa ce. Likitoci suna cewa waɗanda suka fi kowa yawan mutuwa da yawa a duniya su ne masu ƙiba. Kuma a duk shekara ana lissafin waɗanda suka fi kowa saurin mutuwa da yawan mutuwa shine masu matana, masu cholesterol, masu jiki, masu ƙiba, wanda ba su motsa jikinsu. Wannan wani abu ne rubutacce sananne. Yaya za ki bar ɗanki ɗan shekara 2 ya zama ya fi ubansa girma? Ku ta zabga masa lemon tsami.
Da shayin citta da lemon tsami yana sha. Ku daina bashi abu mai maiƙo, ku daina bashi zaƙi da yawa, ku yawaita bashi ganye da kuma local abinci da ba zai haɓaka mutum ba. Ku rage mai cin protein. Duk mace wacce ta yi karatu ta san yaya ake a tarbiyyar jismiyya, to hatta nau'in abinci da za ta rinka dafa wa 'ya'yanta ta karanta ta sani. Yanzu iyayena mata, Allah mana afuwa, wannan babin karatun kan ma ba a ma san da shi ba. Wani irin abinci zan rinka gina, zan rinka yi wa 'ya'yana da bai cutar da lafiyar jikinsu ba, ko kuma zai rage musu irin wannan haɓaka kamar an sa mutum yeast? Wani irin ruwa zaki ba su? Wani irin yanayi za su zauna? Ko waɗanda Allah ya musu ni'ima suna cikin ni'ima, kullum cikin sanyi. In za a kai shi makaranta cikin AC, in ya dawo gida a AC, in zai zauna a AC. To ranar da ya tafi NYSC ya zai yi? Ranar da aka ɗauke shi aiki aka kai shi a wata jihar da babu wannan, ya zai yi? Abinci kullum abinci kuke dafa wa yaranku grade 1 A. Na'am, ni'ima ce, alhamdulillah, a gode Allah, amma akwai at-tarbiyya, tarbiyatul akl, tarbiyya ta cin abinci. Ya za a koya yaro? A rinka nuna masa rayuwa, a rinka canjawa. Kullum sai an ci abinci da naman kaza, kullum sai an ci abinci da naman dabba, kullum sai an sha mai zaki, kullum sai an sha kaza. A yayin da ba kwa tunawa akwai ƴan uwanku da suke kwana da yunwa, suna neman abin da za su yi babu. Kuna rayuwa a wurin da ko almajiri babu da za ku ba shi sadaka, kuna zubar da abinci. ‘Ya'yanku ba san talauci ba, kawai daɗi suka sani, ba san ruwan rijiya ba, ba san ruwan bohol ba, sai ruwan roba suka sani. Ranar da kika mutu ko uban shi ya mutu, ko aka samu canjin rayuwa, ko aka yi mai ritaya, ko ubansa ya koma ƙauye, yaya zai rayu? Shi sa na sha faɗa ina maimaitawa a karatu, akan yi dariya, amma ni ina ga abu ne mai kyau. Wala duk inda Allah ya maka wadata, ka samu buhun garin kwaki mai kyau ka ajiye a gidanka. Ƙwarai kuwa, ga hajiya ta kama baki haka. Ƙwarai kuwa, tarbiyatul akali ne, ba kuka ce ai magana akan tarbiya ba? Ka samu buhun garin kwaki mai kyau. Wata rana kawai a rikide a ce kwaɗan garin kwaki za a ci a gidan nan. Ki samu kulikulin ki lafiyayye ki tura a ƙauye a sayo miki ƙarago. In ƙarago ya shiga cikin al'amura, wato ɗanɗano yake na gaske. Wallahi wata rana kawai ki rikite da ke da uban da mai aikin gidan da kowa da kowa. Yau me za a ci? Garin kwaki da albasa da ƙarago. Daɗi ne da shi na fitar hankali. Duk yanzu waɗannan yaran da ke gabana duk ban san wannan ba. Yanzu ni da nake muku wa'azi, wallahi na ci kanzo. Kanzo, kun san kanzo? Wanda kai yanzu da yawa daga cikin kuma ba san ma kanzo ba. Da iyaye da kakanni idan an yi tuwo, tukunya ba a sauke ta, in aka kwashe sai a batta ta ɗan raɓaɓɓaka, ɓawon sauran tuwon nan shine kanzo. Abinci ne lafiyayye, bai da illa, bai da cholesterol, bai da kaza, bai da kaza. Sai a tattare shi, sai a jajjage shi, sai a bubbuga shi, sai a daka shi, sai ya yi laushi, sai a jiƙa shi da ruwa. In ya kumbura, yanda kika san iska ake buga masa, sai ga pom ya cika kwano. Idan aka bi shi da kuli-kuli, aka zuba man gyaɗa, aka yanka albasa, malam, ai ba magana. Sai ki ga yaron kenan basira. Me amfanin wannan? Saboda rayuwa za ta iya canjawa. Wallahi akwai waɗanda ba san babu ba, amma babun ta zo ta same su dare ɗaya, sai ki ga mutum ya fita daga hayyacinsa. Wata rana kimiyyar kuka koriya shar, haka za a ci ta da tuwon masara. Mu tuna ƴan uwanmu da suke ƙauye suke rayuwa. Za ku iya? Wannan wa'azin ba a karɓa ba, bari in tafi da kayana. Wallahi ku jarraba. Yanzu ko irin salad ɗin nan, lansir, kabeji, ana iya mai haɗi na gida na talauci, yaro ya saba da shi. A yanka salad, a sa mai kuli-kuli da albasa, a sa mai, shi ne abincin ranan. Ga gina jiki, ga lafiya, ga tawadu. Amma kullum a ce sai kaza, sai kaza, sai kaza. Wannan abin ya faru a kaina wata rana. Iyalina take mun magana, madara, madara.
Yara madara, za a je nazire madara. Na ce ke, muna da gero, ki dama musu kunu koko. Ta ce wu. Na ce ni ne uban, ni na ce a dama musu, a sa musu a robobinsu da ake sa musu su je ina, su je makarantar nan. Ta ce wallahi ba za su karɓa ba. Na ce sai an yi. Aka zo aka dama kokon nan, aka sa mai siga. Ba su sani ba fa suna ana musu wanka. Aka ɗuɗɗura a cikin me, a cikin roba, suka tafi da shi makaranta. Ai duk yaron da ya je ya buɗe yana ga koko sai fashe da kuka. Suka dawo da shi gida. Na ce to kar a ba su abincin rana a lokacin, yunwa za ta sa sai sun shanye shi. Don haka da suka zo ba a gama abincin rana ya ba abinci, ba abinci, ba gama ba, kowa sai je ɗauko lunch box ɗinsa, ya ɗauki kokonsa ya me, ya kurbe shi, ya shanye. Na ce to a nan gurin ba laifin yaran ba ne, laifin ku iyayen ne. Dama yanzu magana a yi wa yaro ɗumame ya tafi da shi makaranta ai ba ta taso ba. Amma ni da nake muku wa'azin nan, wallahi na sha zuwa da ɗumame makaranta, ko me na ragu da shi? Yanzu akwai wanda zai gani ya ce na je da ɗumame makaranta? Babu. To canjin rayuwa nake guje muku yan uwana. Wallahi tallahi ba kullum ne ake kwana akan gada ba. Ku riƙe wannan, zai tambaye ku, zai taimake ku. Sannan kula da lafiyar 'ya'yanku, motsa jiki yana da muhimmanci. Yanzu kun ga gudun nan da yaran nan suke yi, kun ga wannan yana da amfani, wani abu ne asasi, wani abu ne laruri. Shi yasa kuskure ne zama a matsatsen gida ba yanda za a yi, ba inda yaro zai tsalle. Wallahi kuskure ne, sai dai matsi kawai a rayuwa. Kin ga irin guje-gujen nan da suke yi, to yana ƙara musu lafiya, yana ƙara musu nishaɗi, kuma dole ne sai sun yi. Da yaron da yake wannan guje-gujen da yaron da baya wannan guje-gujen, lafiyarsu daban ne. Wannan duk yana ƙarƙashin at-tarbiyya al-jismiyya. Koya yara tsalle-tsalle ba laifi. Wani lokacin ana yi wa yaro wasa, a ɗaga shi, a ɗan jefa shi haka kan katifa, ya faɗi ya tsalle, jikinsa ya motsa, wannan yana da kyau. Ko a ɗan ɗaga shi da hannunsa ya ɗan miƙe haka, ya ɗan ji haƙarƙarinsa ya amsa, shi ma duk motsa jiki ne. Ko a aiki yaro da ƙafa, ya yi tafiyar ƙafa, ya je wuri ya sayo kaza, ya karɓo kaza, shi ma duk yana cikin at-tarbiyya al-jismiyya. Akwai at-tarbiyyar aqliyya, tarbiyyar hankalin yara. Nan kuma abin da malamai suke cewa, duk abin da zai iya gurɓata hankalin yaro kamar shan ƙwaya da maye, wannan ya kamata a nisance shi. To kuma rashin wato kulawar iyaye shi yasa yau aka wayi gari yara suke shaye-shaye. Wani malamin firamare ya kawo kuka yana ba da fatawa cewa malam ya kamata a yi wa'azi, yanzu yara 'yan firamare an fara samun suna shan ƙwaya. Yaro ɗan primary school, wani yaro ne aka kama shi yana bacci kullum a aji, kullum bacci yake. Aka zo ana dukansa, sai abokinsa, abokin zamansa ya ce ai ƙwaya yake sha. In primary school fa. Me ya faru? Wani lemo ne yake ɗauka, ba zan faɗi sunan lemon ba. Lemo ne yake sa, idan ya samu lemon sai ya samu wani wanda ya lalata mai, sai ya sa wato tarbiya, sai ya sa masa wasu ƙwayoyi a ciki, sai a bubbuga a bubbuga, sai ya tafi da shi. Idan ya je sai ya rinka sha, da ya sha sai ya kama bacci, sai ya rinka buguwa. An samu yara 'yan firamare suna shan ƙwaya. Kin ga a tarbiyyar akaliya ta samu matsala, saboda yaron zai tashi dan ƙwaya. Yanzu waɗanda suke sayan wiwi, wanda suke sayan kaza suna sha, ina iyayensu? Me yasa ba a tsoratar da yara illolin ƙwaya ba? Da haka yanzu alhamdulillahi na ga ƙoƙarin da ƙungiyar NDLEA suke yi na bin makarantu a wasu jihohi, suna yin lecture akan illolin drug abuse da illolin ƙwayoyi ɗin nan. Wannan yana da kyau a rinka yi wa yara lecture akan illolin mu'amala da ƙwaya. In ba ka ba wallahi yaran za su zama yan ƙwaya. Akwai a tarbiyyar ijtima'iyya, tarbiyya ta zamantakewa na yau da gobe. Yaya yaro zai samu human relation, kyakkyawan zamantakewa, ganin girman na gaba, girmama mai magana, idan yayansa zai magana yana magana kar shi ya sa baki, sannan kuma ya girmama makota, kada ɗanki ya zama ya cuci ɗan makota ko ya zagi baban wani yaro cikin makota, ko ya bai samu ijtima'iyya mai kyau ba kenan. Wannan kuskure ne. Sannan kuma akwai abin da ya shafi tarbiyya ta mutunta ainihin wato mutunci, kada a bar yarinya ta je tana alaka da namiji, ko yaro ya rinka alaka da ainihin wato mace. A tarbiyatul jinsiyya, a tabbatar an tsare yarinya, ba wanda ya taba sanin budurcinta in ba mijinta ba. A tabbatar an tsare yaro, an yi masa tarbiyya, ba wanda ta taba zuwa ta lalata shi, ya je lalata mata budurci in ba matarsa ta aure ba.
Amma yanzu abin da ke faruwa shine a cikin cartoon, wannan abun wasanni da kuke koya wa 'ya'yanku a gida, a nan ake koya musu wannan tun suna ƙananan yara. Wallahi, ɓarnar da take cikin wannan cartoons ɗin, saboda ba kwa zama ku iyaye kuna gani, sun gama shiryawa ya za su lalata tarbiyyar 'ya'yanku. Na farko dai, sai sun mai da muhimmanci kan cartoon ɗin nan sama da su je su yi sallah. Na biyu, in yaro yana ganin wannan cartoon ɗin ko yana game, wallahi abinci ma baya zama ya ci. Na uku, duk yaron da aka jarabtar da shi akan kallon cartoon da wannan game game, homework da assignment baya iya zama yayi. Kuna ganin gata ne, kuna ganin burgewa ne, kuna ganin wadata ce. Su da suke yin wannan cartoons ɗin suna da manufa. Akwai cartoon ɗin da wata mata ta faɗakar da ni, ban lura ba. Ta ce, "Malam, ka ga abin da na gani? Zan shiga kicin, na ga yara sun yi nutsu kamar mai kowa ya tagumi yana kallo, 'yan ƙananan yara. Kawai sai ta ga wani a cikin cartoon ɗin, namiji ne da wannan mutum mutumin kamar aljani, ya taho, ya zo ya samu wata mace duk da cartoon ɗin. Yana zuwa sai cire wandonsa, kawai sai cire gabansa a fili, ana nuna gaban. Kawai sai ita kuma sai ta kwanta, sai ta yi rigingine, kawai sai ya faɗa kanta, kawai sai fara saduwa da ita, kawai sai ta fara ihu tana dariya a cikin cartoon. Me wannan? Ba ku sani ba duka. Kuna can kuna baccin safe, ‘ya'yanku suna kallon cartoon, ko kuma kuna can kicin, ‘ya'yanku suna kallon cartoon. Ina baki shawara, duk cartoon ɗin da zaki ba wa ɗanki ya kalla, ki tabbatar kin kalle shi, kin ga babu wata illa a cikinsa. Kuma game da yara suke, ya zama akwai lokacin game, akwai lokacin karatu, akwai lokacin zuwa masallaci. Ku kula da wannan, yana da muhimmanci. Don haka shi yaro ƙarami, malamai suna cewa fal atfalu kan nabta as-saghira tahtaju ila ri'aya tamma. Yara da kuke gani kamar tsiro ne, ƙaramin tsiro yana buƙatar kulawa. Duk wanda ya dasa ayaba tana ƙarama, zai kula da ita, yana bata ruwa. Duk wanda ya shuka masara, zai kula da ita, yana bata ruwa, yana mata taki, yana mata noma. Duk wanda ya shuka tattasai, zai kula da shi a farkon da shi. Duk wanda ya shuka albasa, zai kula da shi, yana bashi kaza. To idan kun haifi 'ya'ya, Allah ne ya dasa muku wannan 'ya'ya, ku kula da su. Kulawar da ake da ƙananan yara ta fi ta manya wallahi. Idan an kula da shuka kulawa mai kyau, za a ga albarka da alkhairi. Idan ba a kula da shuka ba, ba za ta yi kwari ba, ba za ta yi 'ya'ya ba, ba za ta ba da iri mai kyau ba. Haka 'ya'yanku in kun kula da su, za su zama wasu. Idan ba ku kula da wasu ba, za su zama wahala. Ki zo ki haifi 'ya mace ta zama bala'i a wajen mijinta. Me amfanin wannan haihuwar? Ki zo ki haifi ɗa ya zama masifa, ɗan shaye-shaye, ɓarawo, mai ɗauke-ɗauke, mai ɓalle mota, ya saci rediyon mota, ya saci takalmi a masallaci, ya saci waya a masallaci, ya ta ɗaukan kuɗi, ya je ya yi safaya ki, yana ainihin buɗe ɗakin ubansa yana ɗaukan kuɗi. Kusan kullum sai mun samu fatawa, "Malam, 'ya'yanmu sun lalace, yaro ne ƙarami amma ya iya zuwa ya buɗe briefcase ɗin ubansa ya ɗauki dala. Yaro ne ƙarami yana da makullin ɗakin ubansa." Ke fa baki da makullin ɗakin uban, bai yadda da ke ba, amma ɗansa ya yanko makullin yana da shi, ya je ya ɗebi kuɗi, uban ya zo ya taimaki bala'i. Ke kuma ki ce wallahi akwai aljanu ne a ɗakin nan, sata suke. Ba wani aljani, ɗanki ne aljanin. Ku kula da wannan, yana da kyau. Babban abin da ya kamata ku kula da shi a gurguje, dasa wa yara aƙida. In na ce yara, ana nufin maza da mata. Jama'a, ku kai 'ya'yanku makaranta ta islamiyya bayan boko. Kuskure ne barin 'ya'ya ba sa zuwa makaranta islamiyya. Ba Abuja kike ba, ko a Ingila, ko a Ingila akwai makarantar islamiyya, 'ya'yan musulmi suna zuwa islamiyya. Yana daga cikin kurakuran da kuke yi, ku tara 'ya'ya ba sa zuwa makarantar islamiyya. Allah ya muku arziki, akwai malamai gogaggu. Yawanci malaman da suke zuwa Abuja suna karanta, za ku ga ma'addata Qur'ani ne a garurrukan su, sun yi ilimi, suka bari suka zo suna karantar da ku, amma ba kwa kai 'ya'yanku makaranta. Amma boko ba fashi, ƙarfe 7 yaro ya tafi makarantar boko, ba zai dawo ba sai ƙarfe 2 ko ƙarfe kaza. Wata makarantar boko ma tun daga safe in kun kai musu, ba kwa dawo da yaran ku sai ƙarfe 6, 7. Akwai wanda ma in mai nisa ne ma sai bayan isha suke dawowa. Gaba ɗaya rayuwar 'ya'yanku boko zalla, ba islamiyya. Yaya za a yi ku iya sarrafa su? Bokon da ba a ce musu Allah ya ce, ba a ce musu annabi ya ce. Da haka a raba gida biyu, a yi boko, a yi addini.
Mu musulmi ne, dole mu ce a karanta addini. Ba yanda za a yi yara su rinka zuwa suna karatun boko zalla ba su addini. Sai mutum ya zo, ɗanki ne ya zama shine mai yakar addinin. Nan gaba ya samu wata kujera, ya zo ya ta faɗa da musulunci, yana murƙushe addini, bai damu da addini ba. Da musulunci ne zai tuna da girman ki ke uwa, ya girmama ki, ya taimake ki. Da musulunci ne zai tuna da girman ka kai uba, ya tausaya maka bayan ka yi ritaya. Amma ka je ka haɗa shi da inda an gama wanke masa kwakwalwarsa, duniya zalla aka koya masa, ya za a yi ji tausayinka? Ya za a yi ji kanka? Da haka ku kai su inda za a sa musu aƙida. Ita ma makarantar islamiyyar ba kowace ba, sai makarantar da aka tabbatar tana da ingantacciyar aƙida, alkitabu was sunna ala fahmi salafi hadhihi al-umma min sahabati wat tabi'ina, inda za a koya musu alqur'ani, a koya musu sunna, ba a koya musu kulle ba da waƙe-waƙe da wasu hikayoyi na banza. Babu qur'ani ba hadisi, sai tarkace, sai wasu abubuwa. A'a, qur'ani, hadisi, maganganun malamai na ƙwarai. Yara su tashi da tarbiyyar ilimi. Yanzu ku duba yarinyar da ta karanta alqur'ani, wallahi ko a Makka za ta yi karatu. Ina zaune wai in ji ko akwai wani kuskure da zan ji, wallahi ba ta yi ba. Ga nutsuwa. Wannan uwarta ai ta ji daɗi wallahi a gari irin wannan. Ashe yaran in an sa su za su yi. Yaran ku suna da basira, suna da ƙwaƙwalwa. Su ba sa zuwa gona, su ba sa kai taki, su ba sa noma, su ba sa kaza. Ku ba su ilimi, ku takure su sai karatu. Ki ce wa ɗanki, zaman lafiyanka a wajena ka haddace alƙur'ani. Ƙaunar da zan yi maka, ki haddace alƙur'ani. Yarki ta zama mai ilimi, tana da ƙur'ani izu 60 kafin a kai ta gidan miji. Ba za ta ɗauki wulaƙanci ba. Allah ba zai haɗa ta da wanda zai tozarta ta ba. Amma ya lait. Da haka a makarantar islamiyya a nan ne za a dasa musu aƙida. Ko kuma in akwai makarantar da take makaranta ce wacce tana da tsari biyu, akwai boko, akwai islamiyya, to wannan yana da kyau idan malaman suna da tarbiyya, kuma shugabannin makarantar suna da kyakkyawar manufa da kishin addini. Ba wanda zai zo bayi da kishin addini bai buɗe makarantar ya ce akwai islamiyya saboda ya karɓi kuɗin ku, ya san kuna so a yi islamiyya, ya ɗauko rubabbun malamai wanda ba sa karantar da komai a cikin islamiyya. Duk mun san da wannan. Akwai masu buɗe makarantu da manufa na neman kuɗi, amma in sun ga yanayin mutanen suna son addini, sai a shigar da addini a ciki, amma ba za a ɗauko ingantattun malamai a ba su addini ba, a ba su karantar da addini ba. Ba su da albashi mai kyau. Da haka yaron zai zo suna ne yana karatu da addini a ciki, amma babu addini a ciki. Ku sanar da su Allah, kar su yi shirka, kar su je gidan boka, kada a bari yaro ya gane illar bokanci da mu'amala da boka. Da haka yara suna buƙatar mutaba'a, suna buƙatar wato taujihi. Idan kuka bar 'ya'yanku ba kwa kula da su akan aƙidar su, to za ku samu matsala ƙwarai ƙwarai da gaske. Da yawa yau mun samu matsalar iyaye mata suna kawo kukan 'ya'yansu ba sa son sallah. Idan kin ga ɗanki baya son sallah, na farko dai akwai kaddara, Allah kiyaye ki. Na biyu kuma to ki tambayi abubuwa kamar haka: suwaye abokanansa? Ɗaya. Suwaye malamansa na addini? Biyu. A makarantar bokon da yake yi, a ajinsa suwaye suwaye? Uku. Sannan da suwa kika bar shi yake alaka? Hudu. Sannan yaya ubansa, yana kula da sallah? Biyar. Sannan yaya ke ɗin akan sallah? Shida. Dole sai an samu ɗaya daga cikin waɗannan matsalolin. Yara ba sa son su je sallah. Akwai gidajen da uban baya fita sallah, ballantana 'ya'yan masu fita. Uban baya zuwa sallah, yaya za a yi ɗansa ya fita sallah? Ko yau da safen nan akwai matar da ta kira ni, tana cewa tana cike da bakin ciki. Ta ce, "Wallahi malam, mai gidana baya sallah, baya son sallah." Ta ce, "Zan tashe shi ya sallah asubahi, sai ya duba agogo, sai ya tsaki, ya yi tsaki. In na yi magana ce, wai ke kabarin mu ɗaya ne da ke?" Ta ce, "Haka zan je in sallah, in tashi yara mu yi sallah, amma mutumin nan yana zuba a gado kamar doya, ko motsi baya yi. Ya zo suna zirga-zirgar ban ɗaki da yara." To yanzu wannan uban da baya sallah, yaya ɗansa zai je masallaci ya sallah? To wannan idan ɓera yana da sata, to daddawa ma tana da wari. Ku kula da wannan. Ɗaya daga cikin ainihin wato ‘yan mata tana ba da labari cewa ita ɗanta ko ɗiyarta, ɗanta tun yana primary 2, primary 3 yake zuwa masallaci, yana zuwa sallah, baya sakaci, la yatruku salat ma jama'a, baya sakaci akan zuwa jam'i. Tun yaron nan yana makaranta aji 2, aji 3, ji wannan kisar, Ta ce har Asabar, har asuba. Ta ce wallahi yana riga ubansa tashi. Ta ce lokacin sanyi ina tausaya masa, sai in ƙi in tashe shi, sai in ga ya tashi da kansa, yake buɗe ƙofa, yana primary 2, primary 3, ya tafi masallaci.